Tabbata Oga Haruna ƙasurgumin mai laifi ne, don haka aka yanke masa ɗaurin shekaru 10 a gidan yari ba tare da zaɓin tara ba. Abin da ya rage mana mu gani shine, shin Oga Haruna zai yi waɗannan shekarun da aka yanke masa? Sannan su kuma waɗannan da suka shiga jikinsa domin gano sirrikansa, shin idan ya fito zai ƙyale su?
Hello? Wa yake magana?
Babu shakka Sultan, ka jawo wa kanka.
Wa yake magana?
Sanin wanda yake magana ba shine abin da ya fiye maka mahimmanci ba a halin yanzu. Ka buɗe kunnuwanka ka saurari abin da zan gaya maka da kyau. Domin a kowane minti rayuwarka za ta iya afkawa a cikin matsalar da ba za ka iya fita ba. Ka ɗauka cewa ba mu san kai ne kake cin dunduniyar Oga Haruna ba. Wannan motar da kake ciki, ka sani a gurin 'yan sanda sato ta kai.
Satan mota? Satan mota kuma?
Ba iya nan kaɗai ba, ka fito daga cikin mota, ka buɗe boot ɗin mota ka gani. Sannan kuma ka waiga bayanka, ka kuma waiga gabanka.
Kai? Na lillahi wa inna gawa na gani a ciki fa.
To ina gargaɗin ka cewa ka hanzarta kawo kanka gidan gona Oga Haruna. Idan kuma ba haka ba, zaɓi ya rage naka. Ko ka bari 'yan sanda su kama ka, ka tashi a ɓarawon mota kuma mai kisan kai, ko kuma ka bari na gaban ka su kama ka, su daddasa ka, domin shine hukuncin da ya dace da kai.
Lawisa.
Na'am.
Ya kamata ki fitar da ni daga cikin wannan halin da nake ciki.
Gabaki ɗaya kwakwalwata ta cakuɗe, na kasa fahimtar komai. Nema nake na haukaci.
Amma ai na ce ka kwantar da hankalinka ko?
Ta yaya zan iya kwantar da hankalina? Gabaki ɗaya kin sa ni a cikin ruɗani. Na kasa kan komai, na kasa ganewa. Ta yaya hankali zai kwanta?
Farisa ma ta yi zargin cewa kai ɓarawo ne domin ta ganka da wannan mota. Sai na faɗa mata cewa ba haka ba ne, ni na baka mota domin kai ɗin ɗan uwana ne.
Kai? Kenan dai kina nufin ke ce Sima?
Komai ka gani shiri na ne domin mu kama Oga Haruna a bisa manya-manyan laifukan da yake aikatawa. Sannan ina so ka san wani abu. Na dawo gidan nan ne domin ina so in samu damar yin aiki na yadda ya kamata. Hatta soyayyar da muke yi da Oga Haruna duk shiri na ne. Sannan soyayyar da Farisa suke yi da Oga Haruna ita ma duk shiri na ne.
Kinga, ni fa gabaki ɗaya babu abin da na gane. Ban gane komai ba. Me yake nufi da haka?
Ba za ka gane ba dama. Amma kamar yadda na faɗa maka, komai shiri na ne.
Kenan kinga, kenan har kirana da aka yi a waya aka ce na je gidan Oga Haruna, da gawa da na gani a bayan motata, da wannan wanda yake takewa Farisa baya da na ga sun biyo ni, kenan duk shirin ku ne shi ma?
Kira kuma? Waye kuma ya kira ka? Sannan idan na gane abin da kake nufi, kana nufin cewa su Janare su ne suka biyo ka?
To amma me dalilin da yasa ta ya aka yi Janare ya je kotu a matsayin lauyan da kuke tare, kuma ya ce shine barista A2I?
Mun shirya hakan ne sakamakon Janare ya ce min barista A2I ya samu haɗari, ba zai samu zuwa kotu ba. Hakan ne ya sa muka yanke hukuncin cewa Janare ya je a matsayinsa.
To gawar da na gani a cikin mota ta ba. Sannan kuma ya aka kika san cewa wani abu zai same ni har kika zo kika cece ni?
Waye wanda ya zo ya ɗauke shi a mota?
Ba mu da masaniyar wanda ya ɗauke shi, amma ni abin da nake tunani, a cikinmu ne wani yake cin dunduniyarka.
Babu wani mutum da ya san da shiri na. Babu wanda nake tunanin ya san sirri na ko ya san abin da na shirya. Idan akwai wani mutum da ya san abin da na shirya, to babu wanda nake zargi sai dai in sun Sima ne.
Oga, yarinyar nan fa ba sunanta Sima ba, muna da labarin sunanta Ezek.
Ka dalla gabara can amago, yi min shiru. A gidan nan me sunanta? Jalare.
Gidan gaba naka, baya karnuka da mutane.
Ina son in ga Sima a cikin idona.
An gama. Isha aikenka ko yanzu.
Sima. Sima.
Na san kana biye da ni a lokacin da muka fito daga kotu, da na ga shiru baka dawo ba, shi ya sanya na biyo bayan ka.
Kin gani ai. Yanzu gashi ga baki ɗaya da ni da ke muna cikin tsaka mai wahala. Damun kuma sai da mun bayanin cewa idan ni wasa da jakarsa, to shi ma zai yi wasa da rayuwata. Kuma gashi nan ya fara. To, amma abin tambayar guda ɗaya shine, me yasa su Janare suka ci amanar ku? Kaga kenan su ma da akwai shirinsu akan Farisa kenan. Gaskiya wannan abin da akwai rikitarwa. Gabaki ɗaya ban gane komai ba, na kasa gane kanki. Saboda haka gaskiya.
Amma ka san cewa rayuwarka tana cikin haɗari ko?
Tabbas rayuwata tana cikin haɗari. Domin tun daga ranar da na yi mafarki, na ga Farisa a mafarki, wasu sun biyo ta, na je na taimake ta. Tun daga kawowa wannan rana har yau rayuwata take faɗawa cikin haɗari kala-kala.
Kin san kwanaki na miki magana akan haƙuri ko?
Sosai ma kuwa.
Shi fa mahaƙurci an ce mawadaci ne. Ba wanda ya taɓa haƙuri aka ce ya kasa.
Gaskiya ne.
Ina na kwana.
Lafiya, ya aka yi, Sultan?
Ya lafiya lau.
Ya na ganka haka kamar bayan da na saba ganin ka ba?
Amma kawai da yau ɗin ne sai a hankali wallahi.
Allah ya sa lafiya.
Uncle.
Kawai dai.
Ko wani abin ne da yake damunsa?
Kina ji na tambaye shi ya ce ba komai. Amma dai ai ba haka ya saba shigowa gidan nan ba. Kisan halin yaran nan ba gane gaskiya su kake ba. Allah ya rufe asiri.
Uncle, na san cewa akwai abubuwa da yawa waɗanda baka gane ba. Amma ina so ka sani cewa Oga Haruna mutum ne shi mai matuƙar haɗari. Ina so ka sani cewa iyayen Farisa sun daɗe da mutuwa. Sai dai barista A2I ya ce yana zargin Oga Haruna ne ya aikata wannan kisan. Sai dai kuma bamu da wata hujja. Hakan ya faru ne shekaru masu ɗan tsayi da suka wuce. Ni ma na san hakan ne a wajen barista A2I bayan na gama karatuna da muka fara aiki da shi. Amma har a lokacin ba mu samu wata ƙwaƙƙwarar hujja ba. Sakamakon haka ne na ja Farisa a jikina domin bata da kowa. Kawai dai na ce mata za mu yi wani aiki tare da ita. Har yanzu abin da na kasa ganewa shine, shin waye ya kashe iyayen Farisa?
Amma me yasa Lawisa duk wannan abun baki gaya min ba?
Da a ce na faɗa maka, da tuni Oga Haruna ya daɗe da gano shirinmu.
Tabbas sai a yanzu na raina wayanki. Baki san waye Oga Haruna ba. Baki sani ba. Gabaki ɗaya ya yi amfani da tunaninku ne. Ya raina muku hankali. Zan miki wasu tambayoyi guda uku. Ta ɗaya, me yasa aka kashe abokin aikinki Barista A2I? Ki auna ki gani. Ta biyu, me yasa Janare ya je kotu ya ce shine mai gabatar da ƙara? Kin gane? Ta uku, me yasa ki bai sa an kashe ki ba? Na san duk baki san amsar ta waɗannan tambayoyin ba, ko? To yanzu zan sanar da ki amsar ɗaya ce. Ya riga da ya san gabaki ɗaya shirin da kuka yi. Wannan shine dalilin da ya sa ya yi amfani da su Janare domin kuma ya raina muku hankali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kenan shekaru 4 da muka yi muna ƙoƙarin mu kama Oga Haruna sun tashi a banza kenan. Kai.
Wannan dalilin ne yasa ake son a rayuwa duk abin da mutum zai yi to ya amfani da ƙwaƙwalwa ba da ƙwarewa aiki ba. Kin ga yanzu ku gabaki ɗaya kun gama abin da za ku yi gabaki ɗaya, shi kuma ya yi amfani da ƙwaƙwalwarsa ya yi amfani da ku. Duk fa da ya san cewa yaudararsa kuke yi, amma kawai ya sa muku ido ya ƙyale ku bai muku komai ba. Amma kada ku samu damuwa. Mu ma yanzu za mu fara namu wasan. Yanzu ne za mu nuna masa yadda ake asalin salon wasan. Za mu bi shi ta wasan da ya gina, mu kutsa kai ta ciki, mu yi wasa da tunaninsa, kuma mu yi wasa cikin wasansa har sai mun tabbatar mun yi nasara a kansa.
Ta yaya kenan, uncle?
Yanzu ina Farisa take?
Farisa tana gida.
Ba kya ganin zamanta ita kaɗai a gida da akwai haɗari?
To, a yanzu gaskiya ban sani ba.
Shikenan.
Gaskiya abokina akwai matsala ba.
Allah ba ya karama ba.
Gaskiya.
Wannan mutumin ba ƙaramin azzalumi ba ne wallahi. Saboda gaba ɗaya daga ita Farisan da Lawisan kai hadda ni. Wallahi gaba ɗaya rayuwar tana cikin haɗari. Na kasa gane to ya za wanda ma ka tura ta, ni namiji ne to, amma su ni gaba ɗaya su ɗin ne abin yake damu.
Amma ga shawara. Me zai hana daga ita Lawisa ɗin har Farisa ɗin ka ɗebo su ka mai da su cikin gidanku?
Gaskiya wannan ita ce mafita, ba shawarar da tafi wannan. Kawai dan abin da nake ji shine ita yarinya ce sai a hankali, taurin kan ta yi yawa. Amma me za ka yi yanzu, aboki ne?
Amfuri ba abin da zan yi.
Me zai hana dan Allah ka je ka siyo ka zo ka raka namiji?
Ok, to ba matsala.
Dan Allah ina jiran ka.
Ba matsala, bari in je.
To aboki, sai ka dawo.
Yawwa.
Sultan, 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 Sultan.
Na san na ga kin kawo ruwa. Ba zai wuce ki ce kuma yanzu abinci zaki je ki ɗauko ko?
Sosai ma kuwa.
Gaskiya a'a, a ƙoshe muke kafin mu zo. Ba shi ne ya kawo mu ba. Kin san abin da ya kawo mu? Farisa, gaskiya duba da abin da yake faruwa, shawara ce na zo na baki ta musamman. Bai kamata a ce ki ci gaba da zama a nan gidan ke kaɗai ba. Ya kamata a ce ki samu wani guri can inda ba wanda ya san inda yake ma, ballantana wani abu ya same ki.
To, ni dai kam gaskiya babu inda zani. Domin na san babu abin da zai same ni.
Haka kika ce? To ai daga ke har shi zaman ku akwai matsala.
Gaskiya dai. Duba da yanayin abin da yake faruwa ko kuma duba da yanayin abin da ya faru, akwai yiwuwar shine abin da zai ci gaba da faruwa.
To ni dai gaskiya ba inda zani, ina nan.
Farisa, ya kamata ki fahimci abin da muke nufi. Wannan fa ba abun wasa ba ne. Ana magana ne akan ranki. Ya kamata ki mata bayani, Lawisa.
Gaskiya ne Farisa, kin san cewa zaman ki anan kina cikin haɗari. Kuma tunda kika ji yana ce akan cewa dole sai mun tafi da ke, kin tabbatar da cewa akwai matsala. Dukan mu kin san muna cikin haɗari. Kuma ba za mu ji daɗin wani abu ya same ki ba. Ya kamata kawai ki zo mu tafi. Mu bar gidan nan a tare da ke.
Haba Lawiza, wai da kuke ta cewa in tattara in tattara in bar gidan nan mu zo mu tafi. In tafi wai ina? Sanin kanku ne fa cewa ni bani da kowa.
Farisa, ya kike cewa baki da kowa? Suwaye haka kuma?
Zo mu je. Wannan shine abin da muke bukata yallaɓai, saboda magana gaskiya rayuwar yarinyar tana cikin haɗari, tana buƙatar agaji. Ba da yadda suke bibiyar rayuwarta da waye da sauransu, ya kamata a ce hukuma ta ɗau ƙwaƙwaran matakin da ya dace a kansu, musamman abin da zai ba wa rayuwar yarinyar tsaro gaskiya.
Kar ku damu, za mu sa shi ya gaya mana ko su nawa ne, domin kun ce ba shi kaɗai ba ne.
To yallaɓai, saboda dai gaskiya ya kamata a taimaka wa rayuwar yarinyar nan gaskiya, saboda duba da yanayin yadda suke ba ma san abin da zai wannan, shi yasa kaga muka zo directly da muka riƙe shi muka kamo. Muna so za ku iya bincika mana wasu waye suka turo shi domin ku ɗau matakin da ya dace don rayuwar yarinyar nan ta fita daga cikin haɗarin da take ciki.
Mun gode.
Shikenan.
Mun gode yalla.
Allah abokina, gaba ɗaya na rasa yadda zamu yi da lamarin yarinyar nan Farisa. Ba na son wani abu ya sami yarinyar nan wallahi.
Ke wai Farisa?
Wallahi.
Haka ne, to ina ganin abin da zai fi sauƙi ai kawai ka tura Lawisa ko ta je su zauna, tunda na ga tasu ta zo ɗaya ko?
Wannan ma shawara ce mai kyau. Amma dai abin ne duk gaba ɗaya ka san zaman mata guri ɗaya sai a hankali wallahi. Amma hakan ya kamata mu yi kamar.
Kuma hakan shi ne dole, domin ita kaɗai ce za ta gaya mata ta ɗauka.
Mun zo ne mu gamu da yara pour que mu tattauna bisa akan wani comportement da suke nan ga yi. Comportement ne wanda su bu san ba da yana iya kai su kaso, a rihe su prison. Bu san ba comportement ne wanda doka ta hana. C'est des comportements wanda pour eux c'est tout à fait normal, comme ni yaro ne, ni jeune ne, ina iya in yi abin da nake so, ba a kai ni ko ina a rihe ni, tunda ko an kai ni, akwai wanda suke cewa ko an kai ni wajen police ma ni mineur ne ba. Abun da suke yi menene? Suke suna nan ga poser acte na délinquance juvénile. Acte kun yana ta girma yana yi. Kama in ba ku misali, in kun ɗauka consommation kin shisha, yau duk inda kuka diba a nan Niamey, in kuka yawo bisa titi gaban gidaje mutane, kuna gani yara sun zo sun ɗora fada, ba ho shayi ba wancan wanda muka sani, a zo a ɗora shayi wancan fada sha shayi a tashi a yi hira, a'a. Banda shayi akwai shisha da ake kawo a fare wannan, a sa wani produit na man, a sa wani produit na Shake Money, a sa wani produit na menene, iri-iri ne produit kin. An ka ce wai produit kin in ka sha zaka ji daɗi, ko in ka sha zaka ji wani abun ga, en tout cas zaka mace wasu soucis, ko zaka, alhali ba haka ne, ko zaka samu ilimi. Akwai ana ce ma yara masu lakwal in kuka sha wai za ku samu ilimi, alors que ƙarya ce. Produit ne wanda c'est de la drogue. Muna da tare da mu cikin équipe mu ƙwaya ce, muna tare da mu, muna da spécialiste na anti-drogue. Kun gani da muna nan ga sensibilisation, shine yake kawo détail bisa harkar shisha wannan. Akwai yace abubuwan da ake sa ana ɓoye su cikin wannan appareil na shisha. A ce ma mutane ba drogue ba ce, pourtant ƙwaya ce ake nan gaba yaran mu. Yaro ya ta yi lakol ko ya ta yi fada, ya sha ƙwaya ya zo gida sai rashin kumiya, in ya tafi école sai rashin kumiya, a kamo shi a kawo shi police. Est-ce que rihe shi ya kamata yi wanga yaro a bata mishi avenir, koko a yi rééduquer shi, a maida shi école, a ja kunnen shi ya yi karatu pour que shi ma ya zama wani responsable, ya kama ma uwayen shi kuma ya kama ma ƙasar shi? C'est pourquoi muna nan. Banda harkar shaye-shayen shisha da shaye-shayen ƙwayoyi sauran da aka sani, akwai kuma utilisation na réseaux sociaux. Le phénomène de réseaux sociaux wannan, wani WhatsApp, Facebook, Snapchat, TikTok da menene sauransu. Za ku gani yaro yau yana gida ko yana classe, ba wani suivre kin uwayen shi ba yake, ba suivre kin enseignant kin shi ba yake, bai neman ilimi, me yana kallon shegantaka. Yana nan su san aza ko kom in suna da portable, suna da forfait, komi suna iya yi, babu abin da za a musu. Pourtant akwai doka, il y a des lois sur la cybercriminalité. Akwai loi qui protège les données à caractère personnel, mais su ba su san shi ba. Donc sai su doki photon su su yi publier, sai su doki video su yi publier, sai su yi ma wani message wanda yake iya kawo matsala a ƙasa. Mais su ils se rendent pas compte, il faut que a kama su, a kawo su gaban police pour que a musu procédure. Mu kuma en tant que service na kula da yara da mata da jeunes dai haka, ba mu son mu kai wannan wurin inda yara za su samu matsala da doka har ma a rihe su. Parce que yara ne wanda suna da avenir. C'est important a zo a kwatanta musu wanga danger kin da suke nan ga exposer kansu. Suna shan shisha, ba hau wani shisha na manta ba ne, a'a, ƙarya ce, ƙwaya ce suke nan ga sha. In ba su su détruire kin kansu, in ba su shiga wani hali da bai kamata ba, il faut que su bar shi. Téléphone wannan, uwaye, iyayenmu duka sun sai mu da muna lakol. Utilisation kin ya kamata mu samu wani irin utilisation. Yau kana iya utilisation portable kinka, WhatsApp, Facebook, wannan duk a gare su, ka zama un meilleur élève à l'école. Kana iya ka samu formation en ligne, ka samu des diplômes en ligne, ka yi recherche bisa exposé da aka baka, bisa exercice. Mais ba ka zo kana kallon du n'importe quoi. Après, au lieu ka zama responsable, tu deviens un délinquant.
Kai baka taimaka ma uwayenka, kai baka taimaka ma kanka ba, kuma ya za a yi ka taimaka ma ƙasa? Ƙasar mu yau tana da matsaloli da yawa, kuma ana compter bisa wagga jeunesse ta san responsabilité kinta, ta yi prise de conscience rapide, kuma ta tsaida wasu conneries qui ne cadrent pas avec nos réalités culturelles, religieuses et même juridiques. C'est pourquoi muka ce bari mu zo dai mu yi hira da su. C'est vrai, an ce police nationale, on voit que an zo kama mutane za su yi. Non, non, mu service kin mu, c'est un service de protection. Mun zo mu waye da kayan da kanunsu, mu saurare su, mu ji matsalolin su, pourquoi suke yin wannan abubuwa, menene matsala, kuma mu gaya musu in suka yi inda suke iya ganin kansu, les causes et les conséquences. Mu gaya musu kuma akwai doka wadda ta ce kakkai haka, in ka yi ga abin da ake iya maka. Est-ce que haka kake so ka yi? Est-ce que da aka turo ka l'école dan ka zama délinquant? Non, non, tu veux réussir dans ta vie. Kenan wajibi ne gare su, su en tant que 'yan école, su san da su ma suna da contribution kinsu a cikin zamantakewa ta ƙasa, ga zamantakewa ta tsakaninsu d'abord, pour une cohésion, kuma pour une responsabilité de jeunes. Mu muna son jeune ne wanda sun san matsalolin ƙasa ga, wanda tun yanzu suna iya su fara réfléchir, su gani comment za su contribuer pour que ƙasar mu ta ci gaba. Amma ba da jeune ba wanda da 8 à 0 suna shaye-shaye, kuma da dare suna video, suna photo, suna cikin chambre su, suna kallon du n'importe quoi, suna publier, suna bata ma kansu suna, suna bata ma iyayen suna. C'est pas bien. Après cette wanga sensibilisation kin, muka ce on va passer à l'action en tant que service d'enquête. Wajibi ne police in aka taka doka ta yi aikinta, ta yi procédure pénale, ta rufe mutum. C'est pourquoi yanzu muke zo muka ja kunnen su, kar ku haka nan, parce que daga baya za mu samu ku ido.
In kunne ya ji,
jiki ya tsira.
Ces attestations sont décernées aux gendarmes qui viennent de suivre une formation de chef d'escorte et opérateur auto. À travers ces deux phases de formation conduites par les instructeurs de la gendarmerie nationale sous la supervision de partenaires belges, le capitaine Issoufou Oumarou estime que grâce à ces différentes formations qui ont démarré en 2017, la gendarmerie dispose de formateurs compétents.
À travers cette formation technique spécialisée et grâce à l'efficience de cette coopération bilatérale, l'escadron de sécurité routière d'escorte dispose de formateurs compétents et expérimentés à l'encadrement et à l'escorte VIP auto-moto.
Le commandant de la gendarmerie territoriale, le colonel Issoufou Garba, salue la coopération entre le Niger et la Belgique avant de remercier le commandement de la gendarmerie nationale pour avoir initié ces formations.
Le haut commandant de la gendarmerie nationale a suivi de près tout le déroulement complet de cette formation et exprime toute sa satisfaction quant à sa réussite. Il m'a chargé également de vous affirmer ce témoignage officiel de satisfaction pour l'excellent travail accompli qui va augmenter les capacités opérationnelles de la gendarmerie nationale en général et en particulier celle de l'escadron de sécurité routière et d'escorte.
Le commandant Ivan Binan dit qu'en 4 semaines, la qualité de l'équipe nigérienne, instructeurs et motards, a permis d'atteindre les objectifs escomptés. La coopération permettra très prochainement le déplacement d'instructeurs nigériens en Belgique pour la suite de la formation. Il faut rappeler que cette formation de 30 jours vise le renforcement de capacités professionnelles et techniques de nos gendarmes. La cérémonie s'est clôturée avec la remise de témoignages de satisfaction à l'équipe belge et différents présents qui attestent du climat de convivialité et de solidarité qui a prévalu durant ce stage.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, barkamu da safiya, da fatan kowa tashi lafiya, na cikin ƙoshin lafiya. Yau muna Litinin 15 ga watan Nuwambar shekara ta 2021. Ina muku kowa fata alkhairi, alkhairin da ke cikin wannan safiya Ubangiji Allah ya tabbatar mu da shi, shirin Allah ya maganin shi. Wannan kamar wata shawara ce ko in ce gargaɗi zuwa ga 'yan uwana matasa da ma duka wani mutum wanda ya tafi ƙasar Libya, wanda ya tafi neman halak ɗin shi game da abin da za ya samu rufa ma kanshi asiri. Ina muku fata alkhairi. Idan ba ku manta ba, kun san da cewar suna nan suna shirye-shiryen gudanar da zaɓen su wanda za su yi ranar 24 ga wannan wata mai kamawa na Desambar, in Allah ya ba da iko, in Allah ya ba da izini. To nan gargaɗin da zani zuwa ga 'yan uwana matasa da ma duka wasu 'yan uwana wanda suke zama na ƙasar Libya shine, don Allah da Annabi, kamar abin da ya shafi ɓangaren kai da ka tafi neman abin da za ka ci ko neman halak ɗinka, yana da kyau ka tsaya ka lura, ka mai da hankali bisa kan wannan ɓangaren. Abu na farko kenan. Abu na biyu, gargaɗin da zani zuwa ga 'yan uwana, akwai matasa waɗanda marasa ji ne ko makamancin haka, Abin da bai shahe su ba sai kaga suna shishigi a kan shi. To wannan ne nake so in yi amfani da wannan dama in tunatar da ku cewar kowa da kake gani kuma kowace ƙasa tana da doka, tana da tsarinta. A matsayin mu na 'yan Nijar, ko in ce a matsayin ku na 'yan Nijar wanda kuke ƙasar Libya kuna neman kuɗi da neman abin da za ku rufa ma kanku asiri, shine dan Allah dan Annabi, abin da ya shafi ɓangaren siyasar ƙasar Libya, kar ku yi ƙoƙari ku yi karambani cikin ta. Abu na farko kenan. Abu na biyu, kun ga dai suna ta fitar da 'yan takara wanda za su tsayawa takarar shugabancin ƙasa da dai sauransu. To ko cikin wasa da yana da kyau 'yan uwanmu 'yan ƙasar Nijar wanda suke zaune ƙasar Libya, kan mutum ya ɗauki hoton wani ɗan takararsu ya aza saman profile ɗin shi, ko kuma ka ɗauki wani hoton ɗan takararsu ko makamancin haka sanya cikin TikTok ko kuma makamancin haka, da sunan ka sanya wata yatsanya kana jinjina mashi ko kuma kana son shi. Abu na farko kenan. Abu na biyu shine, ko kuma inda kuke can wurin da yake Larabawa ne, kan Balarabe ya tambaye ka da wani da wani wanda ka hiso, ka kwatanta mashi cewar da wani gwara wani, wannan ba aikin ka ba ne ba. Yan uwa, a kiyaye. Da ka ji Balarabe ya tambaye ka cewar da wani da wani wanda ka hiso gaba abin da ya shafi ɓangaren zaɓen su ko kuma zancen ne kima na zaɓen su, ce kai ba dan nan ba ne ba, kai dan Nijar ne, ga abin da ya kawo ka gama da shi shikenan. Wannan shine nasiha da nake ɗauke da ita, ko in ce gargaɗi zuwa ga yan uwana wanda suke zamna ƙasar Libya, saboda zaɓe ne za su yi, kuma kowa ya san ƙasar nan take kusan kimanin shekara 10 da wani abu ba ta da shugaban ƙasa. Kusan ko muke suna kusan mafi akasarin su dukansu kowa makami gare shi. Kenan na da kyau abin da bai shahi kawa ba mu fatan tashi hankali ko makamanci haka. Muna fatan Ubangiji Allah ya tsare ku duk inda kuke, Allah kuma ya baku abin da kuka je nema. Amma yana da kyau ku tsare mutuncin ku, kare mutuncin kanku. Shishigi abin da bai dame ku ba, dan Allah ku daina yin shi. In ka ga bidiyo ne, in cikin waya kake, in na siyasa sin, in ka saurara ka bar shi ne inda ka gan shi. Amma ka ɗauki hoton ɗan takarar su ko makamancin haka dinga ɗauka kana aza saman profile ɗinka na WhatsApp ko na Facebook ko kuma na me yake da suna na TikTok, ka ƙara dangwala ma wannan, ko kuma Balarabe ya tambaye ka cewar da wani da wani wani kai so karkwatanta mashi gwara wani, ai wannan kaza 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 ne, ba mai kyau ba ne, wannan mara mutunci ne, kuma wannan duka ba aikin ka ba ne. Kai ɗan Nijar ne, neman kuɗi ya kai ka tsaka kai wannan neman kuɗin. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya tsare ku, ya kare ku. Wannan zaɓe da yake shirin zawa a ƙasar su, Allah ya kawo shi lafiya, ya sa kuma a kare shi lafiya. Dukkan wani ɗan Nijar wanda yake zaune ƙasar Libya, Ubangiji Allah ya kare shi, Allah ya tsare shi, Allah ya sa wannan zaɓe da za a in ya zo a kare lahiya ba tare da wani ɗan Nijar ya samu wata matsala ba ko kuma makamanci haka. Wannan ita ce addu'a da nake ɗauke da ita, kuma da wannan gargaɗi da nasiha, dan da abin da ya shahi an ce haraka ce ta siyasa, ba can ba da suke Laraba ba, ƙasar mu Nijar ma matsala ake samu, balantana su can wurin. Duka komai da kuke gani na duniya, alhamdulillah, sun same shi. Kenan dan haka wannan muka ku yi wannan shishigi, dan Allah da Annabi, ku yi abin da ya kai ku harkar zaɓen su can su je su yi kayan su, wannan ba tsarin ku ba ne ba. Ka ɗauki hoton wani ɗan takarar su ko karcawa na yahi wani ka aza saman profile ɗin hoton ka na WhatsApp ko saman TikTok dan saboda ka yi nishaɗi, ko kuma kana ma Balarabe aiki saboda kana jin daɗin shi, kalma wasu tambayoyin cewar da wani da wani wanda ka hiso, ka tahi haka da wata kuwa ko makamanta ka ce ka haisan wani, ka haka ja ma kanka matsala, dan saboda kowa san su mafi akasari duk inda bakin mutum yake kusan a wajen su ba wani mutunci gare shi sosai da sosai ba. Idan aka ce ɗaya ya yi laihi, to su ba ruwansu da tsaya bambanta cewar wawa ne wane ne wannan laihin, a'a, in dai baki ne kai kusan abin shafar ka yake. Muna fata Allah subhanahu wataala ya kare ku kuma ya tsare ku, Allah ya kiyaye, Allah ya sa kuma yan uwa su yi amfani da wannan damai, wannan nasiha Allah ya sa sun ji ta. Ni suna na Idris Lamin, wanda ake ce ma Idris Yartan. Wannan shawara ce kuma daga group ɗinmu na Incin 'yan Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قصدي باش يوقع هذا، يفصل عليه مرة واحدة. هذا بس تعال تدخل البيانات. هذه رقم مش رقم واحد بيجي استعجلنا فيه. محمد، كرسي بالله.
ما في، ما في.
لا، بيدخل في المنظومة يا دكتور. معلش، معلش. إيه، ابدأ. خلينا نبدأ.
لا يا فندم، هناك شوي بس.
ما في مشكلة، تجيب شوية في الحل.
يرحم والديك.
أنا طلعنا من دين ونطلع من خلونا.
خلوه، خلوه يا جماعة، معلش، زي ما قال لكم، ليش الركاب؟ ما فيها داعي.
محمد.
تفضل.
تمام.